Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya, tare da ni Maryama Idris mai gabatarwa. Masu kallon mu, a yau za mu yi magana ne akan yarukan soyayya, watan love languages a Turanci kenan. Kuma muna tare da farfesan soyayyar namu, malamin mu, wasu suna kiran shi therapist, kamar ni therapist ina nake kiran shi. Kuma wannan bakon namu ba kowa bane illa Ibrahim Hussein Abdulkarim, wanda aka fi sani da Zita. Barkan ka da zuwa wannan shirin namu.
Barkan da saduwa.
To, masha Allahu, da fatan dai ka shigo lafiya.
To, alhamdulillah.
To, ka ji maudu'in mu a yau, inda a Turanci ake cewa love languages, wanda na mai da shi Hausa wata yarukan soyayya.
Haka.
Ina so kai mana ƙarin bayani ni da masu kallon mu akan wannan maudu'i.
To, masha Allah, zan iya abin da zan iya yi, saboda zai ɗauki lokaci sosai yanzu zaka faɗaɗa, amma dai
Keɓe mana awa ɗaya gare mu ni da kai a nan wani.
To, ba matsala, insha Allah. Babban na farko abin da ya kamata mutane su sani, shi wannan love languages littafi ne. Kuma hazaƙa ce ta wani dokta wanda ake shi mishi Dr. Gary Chapman. Shi mutumin yana zaune ne a ƙasar Turai, kuma yakan ba da shawarwari ne akan abin da ake ce ma cece kuce tsakanin ma'aurata, shine ake ce masu counselors ko kuma therapist, wanda mutane sukan zo su zauna su yi mishi bayanin abin da ke tsakaninsu, kuma ya taimaka musu shawarwari da za su gyara. Kuma a ciki ya yi shekara 35 yana ɗaukan darasi, saboda kaga idan ka ji mutane na bayani, ka kamar darasi ne a wurinka. So bayan ya yi shekara 35 sai ya fahimta cewa lallai akwai abubuwa guda biyar wanda ake kiransu shine a love language. Abin da ya ta lura cewa shine mutane da yawa sukan so a so su yadda suka kalli soyayya. So ba sa kallon soyayya daga ta wani gefe sai ta gefen su. So idan kana jin wani abu, kamar misali ne, in ka ɗauki ɗan China ka ɗauko ɗan Najeriya, sai ka haɗa su a ɗaki ɗaya, ka ce kaga mutane ne da kunne da ido da komai, amma dai zai wahala su yi communicating, sai su rasa yadda za su yi bayani. Amma kuma akwai abin da zai iya shiga tsakaninsu ya zama kuma sun yi communicating kuma sun gane. To wannan gane wadda ake son a yi, to shine ake kira language of love. Shi wanda zaka zauna tare da shi, akwai abubuwa guda biyar wanda shi mutumin ne ya ce babu na shida daga cikinsu, wanda ɗaya daga cikinsu ne mutum ne yake alakanta soyayyar shi zuwa wani. So ya kamata a ce mun lura da su, mun san su farko kafin kuma mu lura da su. Har ma akwai kamar wani wurin yanar gizo inda ake zuwa da kai da kamar wanda kake soyayya da shi ku yi checklist, ko kuma ku yi kamar ana tambaya ne sai ku ba da ansa, kamar survey ne, inda za ku iya gane ko wani ku wane ne, me love language ɗin wani. To tunda yaruka ne kuma ana son a fahimce su, to sai mu fitar da sunan, sai mu yi bayanan su, sai mu ga yadda za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, sai mu ga yadda za mu yi. Abu ne guda guda ake magana su, guda biyar ya magana a kai. Na farko ya da kan yi laguna. Na farko ana kiran shi affirmation, shine kaman tabbatarwa ko kuma zantarwa, shine faɗan abu da baki, kalmanta soyayya, shine ake cewa love affirmation. Lafaza soyayya din in kalle ke yawwa. Lokacin mukan gansu a cikin littafan Hausa da cikin abubuwa, sai aka mai da su kamar abun wasa, sai zamani ya nuna ma cewa a daina faɗin su, kamar ba wayewa ba ne. Yanzu in ka ce ma yarinya ta ce ma saurayinta "I love you", sai ce "Na gode." So ba mu san answers to wayannan abubuwa ba. To shi ake kira na farko kenan. Sai na lissafa su, sai mu bi su kuma, sai mu sake dawa mu zauna a kansu. Bayan su sai akwai abin da ake cewa quality time, shine ingantaccen lokaci, ba kowane lokaci ba. Shine sa Bature ya ce mishi ingantaccen lokaci, shine quality time. Bayan quality time sannan kuma a ce akwai abin da ake cewa gift, receiving gift, shine wayanda suna jin soyayya yauwa, wayanda kyauta a cikin soyayya haka, shi ma shine na uku. Bayan shi sai ake kiran shi kuma act of service, shine kuma zamantakewa kenan, aikace aikace, shine kula da mutum based on ɗaukan wani ɓangare na aikace aikacen da yake daga ciki, ka zauna ka yi mishi wannan aikin shi ne, kamar kula da yaro a gida da sauransu, wanda aiki service ne, amma saboda so da ƙauna ka sa shi cikin abin da ya kamata yi. Sannan sai last one ɗin shine physical touch, shine tabawa physically, abin da zai faru da kai wasu, shine language in wanda ba dole sai ya kai ga saduwa ba, amma tabawa ne. So wayannan su ne guda biyar. Ya ce duka wayannan abubuwan su ne bil'adama, dan adam yake tunani, yake ji, ya san cewa zai shiga cikin soyayya ko kuma ba zai shiga cikin soyayya, ko kuma an fahimci soyayya shi ko an gane soyayya shi.
So kuma a tafiya ta soyayya, wanda ya ga laifi, wanda ya ga kuskure, shi ke da aikin gyara. Shi kai Allah haska ma. Tunda kai Allah haska ma, kai ka hango cewa ga abin da take yi, to kai yanzu aikin gyaran na ya dawo a kanka. To sai ka san yadda zaka natsar da ita, kai mata magana ta fahimta. Sannan ƙarin bayanin da zan yi akai kafin mu shiga cikin bayanin su wa'annan guda biyar shine soyayya feelings ne, ba wai ana zuwa kasuwa a so shi bane ko wurin boka a so shi ko a wani abu. A state of mind ne, wani level ne kake kaiwa. Yanzu misali, kai da kanki za ka ga maka kina jin yunwa, kin kai wani stage na yunwa kike, zaki kina jin bakin ciki, kin kai stage din bakin ciki kike ji. Zaki ji soyayya, kin kai stage din soyayya kike ji. To haka shi level ne. Da haka nan wani abu ne, circumstance ne around you that make you to feel you are in love. Da haka nan kaka zo ka ce ai baka so, ba ta sona ko kuma bai sona. A'a, me kai around that place ya zama yana son ka ko baya son ka, shi ne tambaya. To wayannan languages din su ne ake kokari a gani, how did you communicate wannan son da kake cewa kana son wani ko wani ne ya ya so ka. To how did you communicate wannan? Shine aka ce the most important aspect of soyayya gaba ɗaya is communication. To amma kafin mu koma ta communication, in ya miki laifi ki gaya mishi, in shi ya miki ke a ba za mu kai wancan. Amma yanzu shine ita wannan sinadarin soyayyar. Yawwa, ya aka ka soka mata wannan soyayya ta shiga zuciyarta? Menene hana soyayyar tata zuciyarta ta fahimta, ta yi tafsiri ko kuma ta buɗe wannan saƙon da ka turo bata gane ba? To saboda me? Saboda language ɗinta ɗaya daga cikin wayannan guda biyar ɗin ne. Kuma yana wa tana da su duka guda biyar ɗin, amma kowane mutum yana da guda ɗaya wanda shi fi jin ra'ayin shi a lokacin da soyayya ta zo. So mu ɗauki affirmation ɗin misali, tunda shi bana son mu tattauna da yawa da shi da yawa akan shi, amma zan zo sauran wayanda zan rinka zan faɗaɗa sosai shine wayanda ba a ƙasar Hausa ba mu da su. To shine sai mu ƙara daddannawa akan su. Wato shi wannan love affirmation ɗin nan gaba da baya ne, yana da gaban shi, yana da bayan shi. Gaban shi na da daɗi, bayan shi na da azaba. Daɗin shi affirmation, in mace ita love language ɗinta affirmation ne, shine idan na ganta in ce mata yawan kitson ki yayi kyau, kai wannan lallen naki yayi kyau, kai wannan girkin da kika yi kaza. In za ta wuce ta ce mata, "Baby, I love you." Kana da wasu kalmomi da sunaye, su ake kira affirmation.
Yana zuba.
To shine affirmation. Ko da gashin ta dan irin dan pretty nan ne, kace kai ai wannan gashin ni na fi son shi haka a yankanken shi. Kaga you boost her. So amma idan ka ɗauke shi da negative side, sai ka ce kai doluwa ce, ke komai ba kya ganewa. Kalmomi yanzu, wannan kalmomin da na faɗi guda biyu, kowace mace yanzu sai ta tunanin cewa babban kalmar da ta ji zafi kenan. To alamar cewa love language ɗinta affirmation ne. So kuma sai ta samu miji wanda shi kuma nan da nan ya kushe abu, duk abin da ya gani ya kushe. Ɗan mata za su yi makeup, ita ta yi makeup sai ce kai makeup ɗin naki bai kyau, kin ga yadda hancin ke wani tsini.
Kamar ya abu kamar wani da ya matar shi ta ci wanka, ya kalle ta baka ce, ce kai wankar bakar mace asarar sabulu.
To ka gani, haka shi zai ga yana yawa, shi yana dan wasa ne yake son da ita, tunda shi ma yana daga cikin languages of love. Amma kila wannan mu ɗauke shi, shi yana da zafi ne. So yadda mata suke jin daɗin shi idan kai masu kalmomi masu daɗi, ita mace tana son irin ko da yaushe kai mata affirming cewa lalle kana ji da ita kuma kana son ta. Kuma ba wai tana son ka yi su a aikace bane, sun za mu kawo magana na aikace. A'a, wannan ita tana son ta ji an faɗi. Mata da yawa suna son su ji an faɗi, ka ce mata wannan kalmomin na soyayya, ka gaya mata su, ka faɗe su. Kuma wannan word of affirmation din mata suna alakanta shi again da kuma location inda aka yi magana. Ba ta son mace ba ta son ka shiga cikin mutane ka dizga ta ko ka faɗi wata kalma wanda zai luhin ɗin tallo. So duk inda kake son mace ta ji zuciyarta hankalinta ya tashi in kai mata wannan abu. Sannan kuma tana jin daɗi sosai, tana jin an kai ta wani level na soyayya idan kuma aka mata wannan word of affirmation din a cikin jama'a. A kalle ta a cikin jama'a a ce mata ana son ta, ko a ganta a cikin jama'a a yabe ta a cikin jama'a, ko kuma ya faɗi wasu abubuwa nata a cikin jama'a. To duk wannan yana daga cikin abin da zai ƙara sosa mata soyayya kuma ta riƙa jin daɗi kuma ta riƙe ka. So ya kamata ko da an kalle shi ta positive side in affirmation ɗin, to kuma a riƙa kallon kuma menene negative aspect of it. So duk matar da take son wannan gaya mata kalmomin soyayya, to haka kuma take jin baƙin ciki sosai idan ka gaya mata kalmomi masu zafi. Su ma kalmomin masu zafi suna rage ma mace abin da ake ce masa kamar lifespan ɗinta. Ba wai Bature ya nuna ka hadda rayuwarta, dadewar rayuwarta.
Ta ji kawai tana da esteem ɗinta.
Yawwa, za ka yi lowering esteem ɗinta, ka kalle ta, ka ce mata stretch mark ɗinta Eh, ka ce mata stretch mark ɗinka ya stretch mark ɗinta yayi kaza, ko ka kalle ta ka ce mata kaza.
Ba ta da amfani.
Akwai abubuwa waɗanda haihuwa da sauransu suke kawa, ko ta yi ƙiba, ka kalle ta je kai wance kin cika ƙiba. Akwai kalmomi masu daɗi da za ka iya mata magana kuma ta gane cewa lallai cin chocolate ɗin da sauransu yana ƙara mata ƙiba da sauransu, amma za ka yi mata su cikin kalmomi masu daɗi. To wa'annan matan da suke son wa'annan kalmomin affirmation ɗin, to idan ka ji matarka tana so, to sai ka kiyaye sosai, ka san cewa idan ka faɗi shi daga gefen hannun hagu za ta ji zafi sosai, in kuma ka yi shi ta daɗi kuma za ta ji daɗi sosai sosai. Ka kalma ma kalmomi sai ka samu ka tafi. So na biyu, za mu yi magana kan quality time. Wannan shi yana daga cikin major problem inda ko da yaushe na kan son iya magana shi, saboda shi ne wanda ke matsala a cikin arewacin Najeriya da kuma soyayya ta Bahaushe. Abin sa Bature ce mishi quality time shine ingantaccen lokaci, ba wai ka bata lokaci ba, sai ka bata ingantaccen lokaci. Shine cikin wani mai bayani ya ce ingantaccen lokaci shine ta san kai cewa dan kai dan Manchester ne ko dan Real Madrid ne. Haka kawai ranar sai ka ce mata yau sai abokanka sun shirya an ce za a je kallon ƙwallo, sai ka ce yau ba zan je kallon ƙwallo na, kuma kila ma final ce, ka ce yau ni zan zauna da ni da Maryam.
Anya zai iya faruwa kuwa?
To shi wannan inda to shine ce maka idan zaka samu a ce ka kai wannan level din, to babu wani abu da ya mata suga duk duniya za ta dinga, ko da wata rana ka mata abin da ta jiranta ya ɓaci, in ta tuno da irin wannan quality time za ka ta yi. Sannan Bature yana da abin da ake cewa vacations. Vacation shine ka ɗauki lokaci da kai da matanka ku tafi wani lokacin ma ku kai 'ya'yanku wurin kakarsu a aje muku su, ku tafi wannan weekend din naku ne. Ba sai ka tafiya ka tafi wani gari ba ko wata ƙasa, ko da a cikin garin da kuke ne, ku je ku samu wannan quality time ɗin da kuke tsaye. Sannan quality time ɗin yana cikin cewa ka kashe waya, ka kashe waya lokacin da kake son ku zauna da ita ku yi magana da ita. Wannan muna son mutane su koya ne, ba wai ana duba wahalar shi ba ne, but saboda muna cikin matsatsi na rashin ganewa soyayya tsakanin mata da miji. To yanzu kina yawa kuma wannan quality time ɗin ka gani yana cikin almost 90% da 60 ko kuma 60 to 70% ɗin matan da aka yi musu interview, quality time shi ke zuwa number one a ciki.
Mijina bai da lokaci.
Rashin lokaci.
Bai da lokaci.
Lokaci, tunda ka tashi ka fita kasuwa da safe, ko da zaka dawo yamma ta riga ta yi, kuma lokacin su kake ƙyale ta. So kaga abin da ake son ai shine ka samar da irin waɗannan lokaci. Sannan bayan shi, cin abinci tare shi ma quality time ne. Ku zauna da ku da 'ya'yanku da su, ku zauna a ƙasa ko ku zauna kan a tebur kuna tattauna, kuma kowa aje waya a gefe ku tattauna, kuna tana kana ba ta magana. Sannan kuma full concentration lokacin take maka magana. In kana mace yawwa, ko kana magana da abokinka ko kana wani abu, a'a, ya zama kana da time ɗinta, wanda idan ma wani abokinka ya zo zaka ce mishi, a yau madam za mu yi kaza da ita. She feel wannan love yana daga cikin communication inda in ta ji irin wannan abu, wata za ka ga ka ɗauka ka ta ka kai ta wani level na soyayya wanda kai kanka ba za ka yi mamakin irin wannan abun ba. So gaskiya ya kamata time to time ka mu riƙa duba muna ganin wani lokaci muka ba, ba wai ita mu kaɗai da ake cewa na ka ba mace ba, a su ma akwai matan da are very busy, irin kuma ma'aikatan jarida da rediyo da lokaci kuma ko a'a mu dai tsaya eh to ko ma menene dai a kuma kuna da shi. Akwai wanda za ka ga likita ce, wata za ka ga nurse ce, za ka ga wani abu, za ka ga shi ma bai samun wannan quality time, kuma yana ruwa shine love language din shi, yana son ta kula shi, ta yi mishi magana. Duk wancan magana da muka magana na affirmation din, namiji ma ana son a kalle shi ma a ce mishi "I love you", amma shi dai shi ma kai ya ce.
To yanzu ya in kamar a ce mace ta aikin ta yafi namiji, ta yaya za ta iya samu ta bashi wannan quality time?
Dole
Misali, in kamar yana tashi kafin ita, ta yaya za ta iya managing wannan lokacin har ta iya bashi wannan quality
Eh, saboda ana ɗaukar hutu. Ai bai kamata a ce ka zama workaholic babu hutu ba. Ana ɗaukar hutu ko ai yana cikin integral aiki da za a baka aiki sai an ce maka akwai hutu. A wasu sai da hutun suke don a ƙara cikin abin da ake nema na arziki.
Ta dinga dan basarwa da
Yau ya kamata tana da lokacin shi, ko da weekend ne da wani abu, ko da wurin aikin su ma a san cewa lallai tana ƙoƙarin ta samu da lokacin da za ta ba mijinta.
Har su gaji su ƙyale.
Yawa, to kun ga mun magana cin abinci, mun yi magana a zauna a yi hira, a zauna da kuma da ƴaƴanku, ku na san kuɗin playing wani kuɗa aika maka kanku kowane. Wato in ka duba Laraba, ka duba Tura, suna da garden a gidansu ko a cikin unguwarsu, inda za ka ga da shi da matar shi za su bar wayoyinsu a gida, su ɗauki ɗan karensu kila su gangara suna tafiya, suna kuma da kamar walk, shi ma quality time ne. Ku kama hanya kuna tafiya da kai da ita, kuna tafiya ko ba dole Yawwa, ba yawwa, to shi ake magana.
Ba lalle ba ne sai ya zama wani abu mai tsada.
To sai mu je na gaba a kan ina ga mutane sun fahimci quality time ɗin very important, yana da amfani sosai. In ka gwada shi zaka ji daɗin soyayya, quality time. So in muka ɗauke kan quality time, zamu zo shine receiving gift.
Zo
Kyauta.
Yawwa, ita shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ko makiyinka ne mutum, kyauta tana gyara soyayya. In ni maki hirar da na yi da mata, duk mahi matan da na yi counseling ɗinsu, idan ka ga mace tana da too much hate akan mijinta ko suna ta rigima, za ga matsolo ne, yana da rowa. So rowan nan kuma Allah sai ya jarabce ta, kamar ciwo ne. Har manzo Allah yake addu'a Allah ya raba shi da rowa. Rowa ba abin da ko makinka ba za ka so shi ya zama maruwaci bane, saboda rowa tana kautar da mutane da rahamar mutane da rahamar Allah daga wurinka. So ya kamata mutum ya zama mutum ne hannun shi a buɗe. Kuma manzo, yawa, kuma manzo Allah ya ce babu wanda za ka kyautata ma duniya wanda ya fi iyalinka. So tun daga soyayya ya kamata a fara lura cewa wannan yana bada kuma bada shi kyauta ɗin nan ba ana nufin wai sai ka ɗauki kuɗi ka ba mutum ba, ko ka sai katin waya, ko ka sai mata waya, a'a. Su wanda yake da love language ɗin shi receiving gift ne. A flower nan da kuka gani haka, shi bature nan mu yake, bahaushe sai ta mamakin waya za a ce wai mutum wai ji daɗi an bashi fulawa.
Ai zan yi magana akan wannan, saboda mu ta nan gurin matan mu gaskiya sai ya ci a ciyawa fa ya baki.
Eh, saboda me? Saboda wata fim ɗin Hausa ta daki wani da fulawan, ta mai da shi ya shiga kwakwalwar mu cewa ba wani abu bane. To shi gift abin da ake nufi shine na tuna ki, shi ake kira gift. Na tuna ki lokacin da nake US, ko na yi tafiya, ko na je office, ko na bi wani shago zan wuce, kawai na ga gyale, sun ce wannan gyalen zai ma Maryam kyau. Shikenan fa, shikenan soyayyar. Shi wannan value da kai attaching na cewa ka sai wannan ko mene, ko rake ka zo wuce ga mai rake, ka san matarka tana son rake, ka ce bari ka sai mata rake ko gyada, ka shigo da shi. Ka ga dai gyada duk bai wuce ka shi ₦100, ko masara. She feel cewa that moment da ka yi gyada, the first thing that comes to your mind shine ita. Lokacin da kaga wani zobe mai kyau, ko kaga wani agogo mai kyau, ko kaga wani abu ko waya, the first thing da ko da bata roƙe ka ba, the first thing that comes to your mind shine your wife. So shi ake kira wannan receiving gift, shine ake cewa wannan language ne na love. Shi abin da yake affirming shine yana affirming cewa ita ce ta ji tana son ka. Yanzu misali, ba gashi na sha babbar riga na, wannan babbar riga na ma na ta yi, ban san da shi ba, ba ni ne kashe kuɗi na ba, ban san abin da ne ba, kawai na zo na dawo ta yi min babbar riga na da aikin da komai da mutane suke gani. So shi ake kira receiving gift ɗin kenan. Kai ma yanzu ai za ka ji da ai yanzu na gaya miki akwai matar da takalmi ta taɓa sai mijinta ba, hula ba ta taɓa sai mijinta ba. Akwai su da yawa yanzu da suke so sun ji za su to ni ai sana'an ne ma nake.
To sana'ar me nake?
Ka gani, ka ji garawa na nake da kuɗi. Kuma gashi ma cewa ba dole sai ka ɗauki abin da yake mai tsada ba. Shi a gift ɗin nan zaka ɗauki abin da koda ba mai tsada ba ne, shi ma ka samu ka
je. Kan misali kamar in ya baki kuɗin cefane, ya kasuwa ɗan rage, oh, bari ɗan siya ma mijina
kaza. Yawa, kuma akwai irin su towel, akwai irin su undies nashi, kin san size ɗin shi, kin san what he want da sauransu. Kai ma ka san nata, ka san what you want. Abin da ake so shine idan ka fita ka nuna, ko ba sai ka yi kullum kullum ba, ko da a cikin wata so ɗaya ne, ko a cikin sati so ɗaya ne, ka dai ga wani abu wanda ya tuna maka ita, ka siya mata. Abin da take tunani cewa lokacin da kake a wannan wurin ita ka tuna. Ko da hira ka yi mata, ka ce mata na ga wani abinci, irin abincin da kike so, kaga za ka yi tsammanin kamar wani abu ne, amma she feels cewa wannan abincin ya tuna maka ita. Amma kana son ka dan ƙara dan white light ɗinka, sai ka ce sai da taste ne, amma bai ma kai naki daɗi ba. Kaga she feel, ka gane irin wannan babban restaurant ɗin, amma an yi irin wannan shinkafa da ta yi, amma nata ɗin ma ya fi daɗi. These are some of the things that you do not just for anything, saboda shi ke kawo zaman lafiya. Amma ka zama kana rowa, ka zama baka taimakawa da sauransu, to sai ai ta fafatawa, ka ga cewa soyayya an kasa buga ta a samu. Kuma da zarar mace ta yi labelling ɗin kamar ruwa ce, kuma ruwan nan, kuma wannan kyautar kar ta tsaya a wurinta ita kaɗai, ta ƙarasa zuwa wurin uwayenta da 'yan uwanta da danginta, da sannan ke ma in kina mishi, kai ya wuce shi, ya zo wurin mamar shi, mahaifiyar shi da sauran abubuwa da yawa. Wanda har kullum nake gaya maza, wani lokaci ma idan ka sai mahaifiyarka wani abu, to kakan iya ka ba matarka, sai ka ce ma matarka ta bada, sai ya ƙara danƙon soyayya tsakaninta da ita da shi. So shi kayan abubuwa da yawa. Ni nan har turaren wuta nakan siya wani lokaci in ba mata na, duk da ni ba ni ne ba sana'a ta bace, amma so na riga na gani kuma na san what she want, part of it, dole zaka samu kai mata wani abu. Shi ake ce ma receiving gifts.
Ka faɗi uku.
To na huɗu na shine act of service. Shi kuma wato wannan wurin shine mafi yawancin inda mata sun kai mistaken maza. Wannan ba za mu ce Allah ya isa ba, maza musu addu'a Allah shirye su. Wannan yana daga cikin abubuwan da ko manzan Allah sai da mata magana kan wannan abin, act of service. Wato Ya tashi da safe, ya kai yara makaranta, ya biya kuɗin ruwa, ya ke ya je za a yi kaza, zai je ya yi. Daga ofis za a kira shi, ya fita ofis ya je karɓo man diesel da za a zai ba a sa ba, ya je magana, ya je plumber zai zo, ya bar aikin shi ya je ɗauki plumber, ya je kai, ya je wasu abubuwa. Akwai ayyuka da yawa waɗanda ke ne ya kamata ma a ce kuna tare da shi kuna yi, amma duk shi yake ɗauke miki shi kuna yi. Su ma akwai mata da yawa waɗanda za ki gansu su ma suna kai yara makaranta, suna ɗauke wasu ayyuka da shi ya kamata a ce ya lura da cewa waɗannan abubuwan ba kyauta ake yin su ba. Da kila direba ne zaka biya ya maka shi, amma yanzu matar ta ɗauki nauyi tana maka waɗannan abubuwa. So waɗannan su ake kira act of service. Mace ta zo tana da ciki, sai ki ce mata, "Eh, zaman ki, yanzu zan sa a samo, zan je in so mana abinci, ba sai kin dafa abinci ba." Ko kuma ta zo, ka dawo gida, ka ce, "Kaina na ciwo." To tunda kanki na ciwo, ba sai kin yi abinci ba, bari mu je mu yi kaza. Sai ya barki, in za ku tafi ko fita tare ma, ku je ku nemo abincin, ku je ku dawo. Wayannan abubuwa, ko kuma wanke wanke ya taru, ya kawo abokanan shi babu iyaka, kun zo kun yi kace kace da abinci, saboda wani lokaci za ku zo ku bakwai, ku takwas, ku ci abinci. Kai kanka ya kamata kuna cin abinci na kana tunanin ta, yanzu ya za ta yi da waɗannan kwanonin? To sha kira act of service. Kafin ta tashi, kila mata ce ta gaji, ta kwanta, ta ce, "Bari da safe zan yi." Kawai ta tashi ta iso ka wanke kicin fes, ka wanke kwanoni fes. Ai wallahi na gaya maka, nan sai ka sha mamakin abin da zaka samu a wurinta. Wato mun kasa kula ne da what we supposed to do. Su mata Allah ya ba mu su kyauta, but akwai abubuwan da ya kamata mu sa mu ƙwace su. Maza ma Allah ya ba mu su kyauta, amma dukan mu ba ma sa wisdom da wayo. To shi wannan Gary Chapman din, saboda cece kucin masu families da suke zuwa wurin shi, a nan ne ya gano wa'annan abubuwan guda biyar. Ya ce lalle wa'annan abubuwan guda biyar da za mutane za su riƙe su, ka gano wane ne ke mata daɗi cikin ranta ko wane ne ke mishi daɗi cikin ran shi aka yi, to sai ka kula da wannan abun, sai ya zama kun tattaru, kun samu kun ɗaga kan wannan abun. So wannan act of service din yana da amfani sosai, ya zama kamar division of labor ne a cikin gida, ba irin na feminism da ake cewa a'a, wai sai kun zo kun jinga, zai biya ma yara biyu kuɗin makaranta zaka. A'a, ba haka ake ba. Ita mace babu any financial obligation akan ya mace. Mu malamai sun yi magana, kuma mu mun bi muna cikin wanda muka ɗauki wannan magana, cewa malami ya gaya mana cewa ita mace lokacin take karama, lalurarta tana kan ubanta. Financial, duk wani abu da yake ita ya kamata ta yi da kuɗi, an ce uwayenta su ɗaukan mata da yayyanta lokacin da tana ci. Idan ta yi aure, za ka je gaban liman, liman zai gaya maka cewa da cinta da shanta da kaza ɗinta ya taso da kan mahaifinta ya kawo ya dawo kanka. Haka ka'ida take. Kai kuma miji haka za ka ɗauka. In tana sana'arta, tana business ɗinta, wannan nata ne. Abin da za ta yi maka shi ake kira kyautatawa, wanda shi kuma kyautatawa yana cikin abin da ke kawo danƙon soyayya, amma ba dole ba ne. In ka mutu, 'ya'yanta na nan, su kuma responsibility ya koma kansu. Ko da aure za su yi, ɗanta na nan, ko da ƙarami ne, shi zai ba da ita. Ita mace ba a riga aka ɗora mata wani obligation ba. Su mata da kansu, da wannan cakuɗewar sabuwar zamani da muka samu kanmu, sai kuma mata suka ɗauki wasu lalurori suka ɗora ma kansu wanda ba a ɗora musu ba. To yanzu kuma lalurorin ne, saboda ba a yi engineering ɗinsu kan wani lalurorin ba, sai zama lalurorin sun musu wahala su kama su ɗauka, sai su ga cewa ya kamata su ɗauki the whole duniya a kansu, kuma duniya za ta ki ɗaukuwa saboda ba a ƙirge su kansu zama wa'annan abubuwan ba.
Ya sai bari maka wani tambaya akan act of service ɗin nan. Yanzu nan zaka ga yawanci, musamman a kafafen sada zumunta ta yanar gizo, zaka ana magana kullum akan girki mata. Ni ba zan miji girki ba, girki ba dole ba ne. To mu alakanta shi da act of service ɗin nan.
Ƙwarai. Act
shi za a iya cewa act of service ɗin ne, ko in mijinki shi yana so ya zo ya ga an mai girki, kika ce a'a, ko ya za ka iya mana magana ko ƙarin haske?
Ni wato shi wannan, ko da yaushe ina son an ce Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani yana nuna mana cewa babban abun bi da za ka kalla a role model ɗin ga ya ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya gaya mana haka nan. Da ya ce mana manzon Allah da halayen shi da abin da ya faru a gidan shi. A cikin labarin ku da kuka ji, kun ji cewa manzon Allah yana ma matan shi abinci, ko ya kawo masu abinci suna dafa ma matan shi abinci. Idan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dafa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci suna kai mishi, wanda hadisai ingantattu sun bayyana cewa suna dafa mishi abinci, suna kawo mishi abinci, in akwai shi, to ya kamata a ce kowace mace ta nuna cewa akwai fa'ida akan haka nan. Manzon Allah yana iya addu'a kawai cikin shi ya cika. Yana iya addu'a da kawo mishi abinci daga sama a aje mishi, amma ya bashi ikon ya auri mata, kuma mata su dafa, su yi girki, su kawo mishi. Yana taimaka musu? Eh, yana taimaka musu.
Kan wannan abu, saboda shine act of service da muka faɗi yanzu. Kaga abubuwa ne wanda akwai malamai da yawa ma wannan five languages of love din, akwai manya manyan malamai da suka hada su da addini ma gaba ɗaya, suka kawo su. Eh, duk za ka kawo su. Duk wayannan abin da na lissafa muku, kowannen su da na gaya muku, dukkan su in hukuma cikin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku gansu a ciki, duk yayi su. So wannan shi ake kira act of service. Wato rashin tunani ne ki tashi ki ga mahaifiyarki tana ma babanki hidima, tana mishi abinci, a tunaninki na wayewa ki tunanin cewa wannan mamaki bata san abin da take ba.
Ka san cewa suke wai ai iyayenmu sun fi mu haƙuri, ana musu abu.
To yanzu uwa
Amma mu mun riga mun bantalo, mun san cewa eh, mun san right mu da iyayenmu mata ba su sani ba.
To bari in ga miki, to bari in ga, na yadda, amma bari in ga miki abubuwan da suka faru. Ni na ga mata da yawa inda they refuse to serve their husbands, ko kuma sun bari, amma yanzu suna restaurant suna serving din mu kattin banza, mu da ba husbands ɗinsu ba. Za ka ji ta ce yauwa kuma za ka ji wata ta ce maka, "Ai ni ban miji gaggaya min magana."
Za su ce don kuɗi su
Sai ga dan Bolt ya gaya mata magana, dan taxi ya gaya mata, dan shago ma ya zagi mahaifinta. Wannan zagin da ke ganin cewa is too big for you inda kika fito. So wannan haƙurin da kike magana, haƙuri ne wanda shi ke kai mutane ga abin da suke buƙata. Kuma shi kanshi haƙuri imani ne, rashin haƙuri rashin imani ne. Eh, ƙa'ida ce, duk malami zai gaya miki wannan. Duk wanda kika gani a ce wannan ba ta da haƙuri, to ta yi ƙoƙari ma ƙara ma kanta su kusantar Allah subhanahu wataala, saboda virtue ne haƙuri, virtue ne, kuma lada ake samu. Duk wanda aka yi mishi wani abu ya haƙuri, sai Allah ba shi ladan haƙurin wannan abin da kai akan shi. Shi yasa aka ce kangewa kan zunubi shi ma lada ne. Yanzu wanda ke shan giya, duk lokacin da yake ƙoƙarin kai ya sha giya, sai Allah ya ba shi ladar ganin giyan bai sha ba. So a daina wasa ci haƙuri. Ba wai it not makes you good for a woman to look like a man. Kin gane? Akwai matan da suna ganin wannan ciccijewar su zama kamar namiji.
Woman.
Suna ganin it's not feminine, it's not, bai nuna cike ya mace. Ya mace shine in miki faɗa ki rushe da kuka, amma yanzu ki zo ki ci kwala na, you are not looking like a woman. Feel a woman. A woman melt a heart. Namiji, ina fita zan yi, ba za ka fita gidan nan ba sai ka yi haƙuri, saboda ni hankali na ya tashi. You feeling a woman. The more you become a woman, the more you are likely to win his heart, ko kuma ki shiga zuciyar, saboda shi by default namiji ba a yi ƙato ya shiga zuciyar shi ba, ƙa'ida ne. So idan kika zama wani ɗan ƙaramin ƙato cikin gidan shi, kin ga a samu matsala.
Wane ne ɗan ƙaramin gashi?
A to kin zama ke ma voice ɗinki ya zama kamar voice ɗin namiji, yadda kike mishi magana kamar namiji, kin zama da gardi a ciki. Ke ma ki wani cikwalawe, ke ma kin sha wando ku ya faɗa da ke da shi da mijin naki.
Kai Audu.
You feel ke wata ma za ka gansu nawa kamar ƙauraye. So but the most important thing is that being a woman and feeling a woman is justice for yourself and for your children. So bari mu ƙara na gaba saboda kan wannan ya tare mu. Na last one din shine physical touch. Shi physical touch ɗin nan, shi ma a ƙasar Hausa yana daga cikin counseling inda na yi da yawa, wanda kuma yakan firgita matan, kuma wani lokaci ya firgita mazan.
Wanne ne kuma me ya
Shi physical touch, people feel that shi tsakanin shi da matar shi saduwa. In ka ga ya lallabo ta, ya dan soka jin shi, yana neman sex ne. To shi Mr. Dr. Chapman, shi abin da yake magana shine akwai tafe-tafen da ake yi tsakanin mata da miji wanda ba dole ne sai an kai ƙarshe zuwa saduwa ba. To wannan taɓe-taɓen da ake yi ba sai an kai ga saduwa ba, shi ma love language ne na mace.
Yana inganta
Yana sosai, tana jin yana sauƙin zama language da mace za ta ji menene soyayya. Riƙe hannu ku yi tafiya, ka zauna ka yi rungume ta. A wanda na taɓa gaya muku a cikin one of the programs cewa ka rungume mace sakan 20, ka yi mata kiss a forehead, yana seta mata ƙwaƙwalwa. Ba wai seta mata ƙwaƙwalwa ba, duk wani abu da ka firgita ta, cells Cells ɗin jikinta yauwa, saboda shi cells, ko ka an ce mutum na da kansa ko yana da wani abu, cells ne suke rigima a cikin jiki.
Zama calm.
Duk ji mutum hankalin shi ya tashi, daga cikin jiki ne. So calming ɗinta, yana calming ɗinta down. Kuma ko da a ce rigima take maka, ya zama faɗan ku ko ma menene, kana da wannan physical touch ɗin. Misali yanzu ko tana ta surutu, ka dafa ta, ko kukanta take, ka dafa ta, ta mutum ya haƙuri, zan je in dawo. Shi yasa cikin fushi aka ce ko idan kai fushi, ka yi trying as much as possible ka zauna, in kana zaune ka kwanta, ko kuma ka bar shi ya tafi. Shi yasa kullum nake ce mace, Ta samu wannan abin da ake ɗauko tukunya cikin wuta, me kuke kiran shi na hannu, wannan hand gloves ɗin da ake ɗauko tukunya in ya zafi, ka san shi bai da fingers. To duk lokacin da kika yi fushi, sai ki ɗauko shi ki sa, saboda kake ɗauki waya kike mai text. So duk text ɗin da kika mishi, kin regretting ɗin shi in kika yi fushi. So ki restricting kanki, kada ki yadda ki tattafa wasu abubuwa. So amma mu dawo kan shi touch ɗin. Touch ɗin nan kala kala ne, banda sumbata. To yanzu ana magana sumbata, kina kazama ko kana kazami, kaga ba magana physical touch. Dole sai ta kai ka accompanying din wannan physical touch ɗin da me? Da tsafta. Ta ganka a can a can, ta ganka da kyakkyawa, ta ganka tana son da zauna ta dan taba gemun ka da sauransu. Amma ya zama gemun naka in ka ganshi ma sai ga mutum na ƙoƙarin ya ji kamar wani kashin tashin gashin jikin shi zai tashi, ko kuma ke cikin sako kan nan kum gashi nan duk a yamutse, ko wanke shi ba a yi ba, ba a tattara shi ba, ba a yi komai ba. So kin ga duk yana daga cikin abubuwan da zai zauna yana son ya wasa da gashin ki. Sannan kuma massage, ku riƙa kamar wasa, kamar is a game haka, sai ku rubuta abubuwan da ya kamata ku yi ma junanku. Maybe sai ku sa massage, ku sa kaza dai erotic abubuwa ba wanda ba za mu faɗi na a TV ba, ko goyo ko wani abu, duk za ku zuba a ciki. To sai zama kuna da ajiya ɗin ku ka aje. So in turn ɗinta ne, ita za ta ɗauko guda ɗaya. Duk abin da ta ɗauko, kai ne za ka je kai za ka yi mata. Ita ma in next time ka dawo, ita ma za ta ɗauko guda ɗaya, shi ma sai kai mata. So wa'annan abubuwan su ne.
Saboda
Muna ji, muna ji, amma ƙauyenci ke sa mu kan mai shi wani yanzu kan fara mishi sai ba a'a.
Ha, ba yar iska bace.
To ko kuma ce ko menene wannan, menene cike mu haka ke ko wani abubuwan da mutane kin gani a fim, eh, ko a fim da sauransu. So su wayannan abubuwan suna da kyau. Kuma abubuwan da nake koya maza su koya, shi wannan act of shi touch ɗin nan yana da amfani sosai, saboda akwai chemistry, akwai abin da shi mutum abu ne guda huɗu. Kullum ina gaya mutane cikin programs ina, akwai physical body, akwai ruhi shine spiritual body, akwai emotions, sannan akwai abin da ake cewa energy. Wannan su ne ake cewa four dimension of life. Su ne gaba ɗaya suke composing su zama shine ake cewa mutum, shine ɗan adam. So ana son duk lokacin da kake kusanta mutane a riƙa jin wannan. Zaka ji mutum duk lokaci yakan shigo wuri sai ka ji ya muku kwarjini. To wannan mutane ne wa'inda zaka ga suna kula da ruhinsu. Kuma in zaka kula da ruhinka, gulma, zunɗe, raɗa, annamimanci, haɗa mutane, giba, duk sai ka aje su a gefe. Da jin haushin wani ya samu wani abu. Wannan kaga na lissafo wasu abubuwa da mutane suna ganin jifo wa'annan abubuwan kamar to, amma ba ƙanana ba ne. In ka duba addinin musulunci su manya manyan abubuwa ne, kamar giba ma, cewa manzo Allah ya tafi zina. Amma yanzu za mu zauna mu yi giba lafiya lau kuma mu ji wani abu ba, amma ka ji girman ta fa. Har ma akwai da aka ce tana cin ladan aiki, kyakkyawan aiki, kamar yadda karmami in ka sa musu wuta. Sai hajjin da ya kyau, sai azumin da ya kyau, shine in kai giba yawwa shi ya kwashe. Haka shi ma hasada, shi ma hasada, ka riƙa jin bakin ciki kawarki tana zaman lafiya, ko wani ya samu sabon promotion, ko wani ya samu mota, ko ya samu aiki, ka riƙa jin wannan. To shi ke cin ruhi, shi ke sa maka ka zama mutane suna ba su son su zama da kai. Yanzu mata da yawa da suke saurare na da maza da yawa da suke saurare na cikin wannan program za su san cewa me yasa, sai suka tambaye su me yasa ni kaza bai samu na. To wa'annan abubuwan ka kiyaye su. In ka ji Allah ya ce ka kiyaye abubuwa, komai karanta su ka kiyaye su. In ka ki kiyaye su, Allah zai ƙyale ka, kuma zaka sha wahala akan su. Akwai dalili. So shi wannan irin act of touch, physical touch ɗin nan, ya zama da ka zama is routine in the house. Wurare da yawa dai ba irin program ɗin mu ne da dare ba ne, duk da mun faɗi mun ba da shawarar irin wasu abubuwa wa'inda mata love them. Hugging your wife from behind, ko you hugging your husband from behind. Akwai abubuwa da zaka ji wani calmness ne kake ji. Kuma ko da yaushe ina gaya maza, it's okay to lean on the shoulders of your wife or her laps and cry if you have problem. It's okay. Manzo Allah ran to her and he was crying, sallallahu alaihi wasallam. Shi ne, yes, it's not bad. It's not bad. Zaka samu wani natsuwa, zaka samu wani calmness, kuma Allah zai amfani da ita ya lallasa maka zuciyanka. Ko da office ne ka je abu ya ta haɗe maka a office, kila kwangilanka ko wani program da kake da shi, ko an kore ka ko an wani abu, feel free.
Ka san abin da ya Abin da ya sa mutane da yawa suke ganin cewa duk namijin da zai zo gurin matar shi yana kuka za a ɗauke shi kamar weak person.
Use her, yes. Eh, haka ne, shine ce miki ai.
Already Society, al'umma ta ta sa namiji ya zama ƙaƙƙarfa shi kuma ba a ganin.
Shi zaki Shi ne ce miki, shi ne ce musu it's okay. It's okay to cry on her shoulders.
It's okay to show your weakness in front of your wife. It's okay. Wanda ya fi ka daraja yayi da kai awa. Because Allah will use her, kuma asirin ka rufe, kuma ka samu abin da zaka samu mafita. Abin da ake bukata kenan. So most important shine banda wannan hug din da kiss din da wasu abubuwa, abin da ake so shine ka yi mata abubuwan da ba dole bane sai a gado, sai an je saduwa za a yi su. Kuna falo kuma wannan act of physical touch, wato abin da mutane ba sani ba, is very important for our children. Wa'annan abubuwan ba a son kuna yin su ma a ce sai a'a, komai na ku ya ɗaki. A'a, they need to see them. Shi yasa har yau Balarabe zaka gani in ya gama mahaifiyar shi zai rungumi mahaifiyar shi yanzu nan. Idan ya gama mahaifiyar shi yanzu zai rungumi mata, saboda he was taught by his dad this how he operates.
Ya mata sumba a goshi.
Ya mata sumba a goshi kuma yana mata ƙaunata. To yaro idan ya taso ya ga cewa ana zama, shi yasa za ga Turawa sun riga sun taso da irin wa'annan abubuwan daga ciki. So bai kamata a ce wai a'a, sai baka nan bane. A'a, yanzu ni yanzu misali ni na sha wannan rigimar da ni da daughter na. Zan kama hannun mamanta, amma za ta cire hannun mamanta sa hannunta, saboda ita ma she feels, kuma duk abin da zan zo in mata, ita ma she feels cewa ita ma she is learning and she feels it's part of what is supposed to be done. So wayannan abubuwan su ake so sai yaran su tashi suna koya da shi, suna gani a wurin ku. Kuma a lokacin ne za ka nuna ma ɗanka in namiji ne cewa mace tana da muhimmanci, saboda ya ga yadda kamar mutunta uwar shi. So ko da zai taso bai zai zama aljini ba wurin mata yanzu da muke gani, wani ya zama bai da tausayi kuma ya zama mugun mutum game da su. So sai sun koya. So wa'annan abubuwan abin sa ake son sa shi physical acting ya kamata ya fita har cikin gida, wannan wasannin da za ku yi da sauransu. Kuma ko da kana da faso a kafa ko kima kina da faso, a rika wanke kafa, ta rika wanke ma kafa. Ko da bata wanke ma kafa ba ma, lokacin kafan ka lafiya launi, ka dora kafafanka ka matsa mata. Kuna kallon ku, ita ma ta sa kafanka akan ka, kai ma ka matsa mata. Wannan duka yana ƙara fahimtar juna da kuma sanin abubuwa da yawa. Shoulders ɗin ɗa namiji, wuyan ɗa namiji, shoulders ɗin mace, wuyan ɗa mace, elbow ɗin mace, bayanta. Akwai abubuwa da yawa da places that you touch just for joke. Har wannan abu da ake da makyalkyala ake kiran shi ko wanda za a kyalkyala yawa, in ta je ta yi zama wurin zama haka, kana iya tsakule ta ba don komai ba. It helps her to revive her cells din za su rushing, which is good for the health nata. In tana da dan wani dan ƙaramin ciwo ko wani dan mura ko wani abu, zai taimaka mata saboda jikin ya riga ya yi reverberating back. Ka dan ɓoye, tana zuwa sai ka kyam na kama ki, sai za su dan ji tsoro. Wannan tsoron is good saboda it helps the body, it helps the, saboda akwai bature na manta, adrenaline, one of this day abun nan da yake zai rushing. So it helps people because it's a mechanism to make your head to kaman a ce maka ga maciji nan. Wannan tsoron da ka ji, you go into wani station ne na tsirar da kanka. So za ka ga bature yakan yi wa'annan abubuwan as a joke, as wasa, amma they are good for their health, it's good for the relationship, it's good for wani abu. So wa'annan act of akwai ba za ka yi ƙirga ba. Kuma ina gaya wa mutum ko da yaushe idan ka shigo gida ko za ka fita, let it be the last thing you do for your wife is you hug her, you kiss her, Allah ya bada sa'a. Wannan is a confirmation cewa daren ku yayi lafiya lau. Idan ka dawo, hug her, ask her ya gida, lafiya lau, ka wuce. That one to show da cewa kuma lafiya lau ka dawo da ita a gida, baka dawo da ita kila an maka maganar ta wani wuri ko ka ji haushi ko wani abu ba. Shine ake cewa wannan act. Ba dole sai an kuma ba sai a'a, wanda kuma ya lead sex kuma is very important, it's part of it. But amma abin da shi Mr. Gary yake son yi shine ya bambance cewa duka biyun suna da amfani. Sai ya ce wannan shi ya fi amfani, amma shi kuma aka zo kuma wancan shi kuma wannan haƙƙi ne nata, haƙƙi ne naka, gamsuwa da soyayya da kuma dama saboda duk abubuwan nan da ka lissafa da ni lissafa muku duka sauran wa'in abun da na soyayya duka tana iya samun su a wurin babanta, tana iya samun ta a wurin ƙaninta, tana iya samun ta a wurin wannan. Amma wannan da muke specific na touch ɗin nan, kaga ana magana inda za ta same shi a wurin wa?
Intimacy.
Intimacy kenan, wannan mijinta.
A gurin mijinta.
To wannan kaga wani special abu ne aka baka wanda za ka yi amfani da shi. To maza su yi lallai su yi utilizing din shi. Kuma Allah ya riga ya ba mu soyayya din da ake ganin ta, duk da kuka ji wasu suna cewa ba ta da daɗi, gaskiya tana da daɗi. In ka samu mutumin kirki wanda ya so ka saboda Allah, za ka ji kamar an kawo maka wata gaba ce ta lahirarka, wai ta aljannarka kusa da kai a duniya. Haka idan ka samu miji ko mata Wanda ba ta son ka kuma kuke cikin tashin hankali, cikin rashin natsuwa, haka zaka ji kamar wata bangare ne na jahannama aka kawo muku kusa da ku. Haka ji garin ya maka karanci, ya maka dan karami, kuma ka rika jin tashin hankali ko da yaushe. So love kuma kamar abinci ne na ruhi. Kowa na buƙatar shi, kowace mace na buƙatar shi, kowane namiji na buƙatar shi. So mu yi ƙoƙari mu samar ma soyayya sosai wurin zama a cikin zukatanmu, da matan da mazan, da kuma koya ma 'ya'yanmu wannan abu, sai mu samu al'umma mai kyau, mu samu dangantaka, mu samu fahimtar juna, kuma mu koma kamar yadda kakanninmu da uwayenmu suka taso cikin al'umma wanda akwai soyayya sosai, ba irin wannan al'umma da ƙiyayya ta fi yawa kan soyayya din ba.
To Allah ya sa mu dace, bari mu je hutun rabin lokaci.
To.
Masu kallon mu, kuna kallon wani shirin namu ne na Duniyar Soyayya tare da bakon namu Ibrahim Sita, kuma lallai lallai ya ƙara ilmantar da mu, ya kuma faɗakar da ma nishaɗantar da mu akan wannan bayani da ya mana akan love languages, wato yarukan soyayya. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗin ku, kuna kallon wani shirin ne na Duniyar Soyayya, inda muke magana akan love languages, wato yarukan soyayya. To gare ka Zita, zai yiwuwa a ce tun da ka riga ka lissafo mana dalla-dalla kuma mun gane kan yarukan soyayya yanzu, wato love languages, zai iya yiwuwa a ce wai mutum kawai shi ba shi da soyayya yake, amma ba shi da wani takamaiman yaren soyayya, love language, da zai dogara da shi ya ce in an mai abu kaza, shi kawai duk abin da aka mai na kyautatawa yana so?
Babu shi, babu wanda bai da love language. Wannan ai ba wai an ce an faɗe bane da kai kawai. Research ne aka yi, kowa na da shi. Shi yasa na ce muku akwai five languages quiz, wanda maybe in na baku za ku yi sharing musu, sai ku sa a cikin school ɗin, wanda mutane za su iya zuwa, kowa za ka yi da kai da mijinka za ku iya yi tare, kuma za ka iya kai kaɗai, ka ga cewa wane ne abubuwa za a tambaye ka, question question ne kana answering har za ka yi arriving wane ne ya zama top a cikin languages ɗinka da kake fahimta. Duka mun nan da wa'annan abubuwan da lissafa, daga shi word of affirmation ɗin, a ce maka ana son ka, ko a gaya maka kalmomi masu daɗi, da zuwa quality time, a samu lokaci da za a zauna a tattauna, ka yi bayani da kai da ita, ku zauna ku samu lokacin da yake your own time da ku da kai da ita, har da zuwa shi ake kiran shi receiving gift and act of service, da kuma shi wannan last one inda muke magana na act of touch, shine tabawa da ake. Duk wani abu da muka lissafa guda biyar, zai wahala ka samu ɗan adam wanda ba ɗaya daga ciki ba, amma kana iya samun more than one. Akwai wanda duk gaba ɗaya love language yana yi, amma abin da aka ce, ko da kana jin yaren duka, ai kamar yanzu ne akwai nan kila inda muke zaka samu wanda yana jin Hausa, yana jin Yarbanci, yana jin komai, amma sai kaga akwai yare ɗaya daga ciki wanda ya fi, wanda koma yana yin ɗaya yarukan sai ya haɗu da wannan yaren. To shi ake kira shine kamar number one ɗinka kenan, duk sauran kuma sai su bi a baya. So duka wayannan abin da aka faɗi guda biyar, dukansu za ka isko wanda duka yana jin wayannan language ɗin an mishi soyayya, amma akwai guda ɗaya wanda ita shi ta fi so ko kuma shi ya fi so. So akan wannan ne ake so sai a ɗaura mutum akan shi, a ƙara daddannawa. Kuma abin da ake so ma sanin tana son shi ne ya fi amfani, saboda in ka san shi ne language ɗinta ko kin san shi ne language ɗin shi, kin gano inda matsalar take. To makin ki dinga tan yaren da baya ji, to kin ga zai taimaka miki ki dinga yin faɗa mishi inda zai ji. To in kuma communication ɗinku sai yayi kyau, saboda yanzu kin gano abin da yake ji.
To mu je ga tambaya ni zan yi akan shi gift ɗin, ko kuma in ce kyauta kenan, ko kyautan kuɗi, kyautan gift da sauransu. A zamanin da muke ciki, in mace gashi nan dai kaga dai aka ce love ɗaya daga cikin love languages ɗin ne, amma in mace ta nuna cewa ga abin da take so yana mata, sai dai a ce average ɗan arewan mu a wannan zamani ai kwaɗayi gare ta, abin hannuna take so.
Eh, wannan rashin fahimta ne. Shi yasa ai kaga yanzu ne yake jin labarin cewa language ne na mata kuma, amma cikin hierarchy inda aka yi yana cikin language inda ya zo na biyu bayan quality time. Shi language ɗin gift, wanda manzon Allah sallallahu alaihi tabbatar mana cewa duk ko mutum baya son ka, idan ka rinka mishi kyauta, mutumin nan zai dawo ya zo yana son ka. To kaga ai kalma ta riga ta ɗauko. So kuma su 'yan mata mahi yawanci an halicce su kan ƙyale-ƙyale da son abubuwa. Haka aka halicci mace, ita ba wai ita bace, by default haka take. Tana son ta ga abu mai kyau, tana son ta ga abun ƙawa, tana son ta yi kyau, tana son ta yi abubuwa masu kyau.
So what you do, kai kuma da ka zo kana neman ta tun tana budurwarka ko za ta zama matarka, shine aka ce maka yana daga cikin wasu daga cikin waɗannan matan suna da wannan love. Kada mace ta rika jin cewa a'a, ko ka kushe ta cewa tana son duniya. Ba sun son duniya bane, soyayya ce take da shi na abubuwan da ke burge ta. Kuma mun yi bayanin shi yanzu cewa ba wai sai ka dinga bata abu mai tsada ba ne kawai. Yanzu kana tunanin cewa tana buƙatar kati, ko ta kira ka a waya sai ta ce maka, sai ka ji katin ta ya ƙare, ko kai ka cinye mata katin tana hira da kai. Yanzu dan Allah, wannan sai an zo sai an ce maka tana da kwaɗayi dan ka tura mata kati? Ai ba sai an gaya maka wannan abu wai it's a natural something. Ko tana makaranta, ka zo ka yi visiting ɗinta makaranta, yan makaranta ce, ya kamata ai ka ce ka dan taho mata da dan cornflakes da dan wasu abubuwa, dan abin da za ka kawo mata makaranta ta ƙara cikin abin da take da shi. Wannan ai ina ganin ba wani. Ko kuma za ka je asibiti, an kwantar da mutum asibiti, sai ka wannan, ina ganin wayannan abubuwan ai in dai ma haka ji kai kana tunanin cewa son duniya ne yasa take da wannan abin, to kaga ka ma balle daga inda baka ma fahimci abin ba. In ma son duniya ne, ai mazan ma na son duniya, matan na son duniya, kowa na so. Amma abin da ake so shine a yi shi ta inda yake mahallin a halaccin na soyayya, kuma ya zama niyya tana da kyau. Duk da ban yi matashiya ta da issue na niyya ba. Ita soyayya niyya ke rike ta. Duk niyyar da ka zo da ita soyayya, irin soyayya da za ka yi kenan. So shi yasa ake cewa mutane ko da shi kyautata niyyarka. In ka kyautata niyyarka, ka damu da abin da mutane za su faɗi, ka damu da abin da zai faɗi, kai dai ka yi saboda Allah kan abin da kake, kuma Allah ya san niyyarka. To ko da auren bai zama ba, ko bai zama shine mijinki ba, kun yi soyayya sai ya rabu da ki. Dama farkon ranar da kika fara haɗuwa da shi, in ce ka kira mamanki ka ce, "Ai wani, na ga wani ya zo ya ce yana sona," kalmar farko za ta fito cikin kalmar mamanki ta ce, "Allah ya sa shine mijinki." Kaga akwai addu'a. Don haka idan ya gudu, kaga addu'a ce ta uwarki Allah ya karba, cewa kila ba mutumin banza ne, kila wahala zaki sha a gidan shi ya saka. To kuma kukan me zaki zo ki ta dinga kuka cewa ya tafi ya barki? Addu'an ki kin tashi tare, kuma haka kika ga ma Allah, kika ce, "Allah, in wani mijina ne, Allah ya sa miji ya zama mijina." To yanzu sai kuma ya tafi. To kuma yanzu kuma kina ta kuka, ya tafi ya barki, ya ma ci amanar ki, wannan ai mugu ne. To ke kuma kin yi addu'a kin ce kuma ya tafi, kuma mugun ne da gasken, Allah ne ya janye shi daga gaban ki. To amma kuma kin zauna sai ki ko abinci kin daina ci wai saboda shi. Ka gane duka wannan. Amma duk da dai mun masu duba lamarin soyayya sun tabbatar cewa shi soyayya ana jin shi inda ake jin zafin ciwo. Shi yasa yake da zafi sosai. Idan ka karye ko ka taɓa wuta, wannan part of kwakwalwanka da ke jin zafin nan, in ka ji shi, to shi ne yake translating zafin da ɗanɗanon soyayya. Shi yasa soyayya tana ji, ana jin ta, feelings ne, zaka ji ta sosai ta shige ki, kuma zaki ji ta in lokacin ta taɓa ki na rashin jin, kuma zaki ji zafin. So idan mutum ya tafi, lallai zai tafi da ke, kuma zai tafi da cikin wannan part of, kuma zaki ji hankali ya tashi, zaki ji bakin ciki, zaki ji damuwa da sauransu. Amma dai abin da ake yi tun farko, ko da shi sai a riƙa koma kuma ana tunanin wannan niyyar da aka dora abin akai, da kuma addu'ar da aka yi ma Allah, Allah ya sa nagari ne, Allah ya sa na mijina ne, kuma Allah ya sa kaza ne, a riga kuma a bar ma Allah. To idan zaɓin ya zo kuma ba shi bane, to kuma kada a ji akasi.
To mu yi maganar communication. A farko da ka fara bayani kai maganar communication. Is it that in muka zo muna soyayya da mutum ko kuma kin aure mutum, zaki tsaya ne ki fahimci ya yaren soyayyar nashi yake, shi love language ɗin, ko a'a za ka yi communicating ne, ku zauna ku yi zama ku yi magana akan menene yaren soyayyan ka ko ya abin yake?
A'a, gaskiya in kai shi haka ba za ku gane, ba za ku fahimci love language ba. Na farko zan tura muku, you can go and take a test inda suka yi su Turawa, shi consultant ɗin sun yi mutane, kuma miliyoyin mutane duniya sun yi testing ɗin wannan abin da ake zuwa kai testing ɗin menene love language ɗin ka na farko. Na biyu, wato ba mu iya taɗi ba, kuma ba mu iya zance ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka zo a cikin programs ɗinmu da muke ko da yaushe, mukan kawo abubuwa da yawa da zaka tattauna ba tare da sai ka kekeke tambayar ta zama kekeke ba. Kawai a cikin magana zaka fahimci ina ya sa yake sa gaba akan wani abubuwan. Zaka iya magana kan an yi raping ɗin wata, za ka ga reaction ɗin shi kan rape. Duk wayannan yanzu in na ce yanzu akwai shafuna da yawa a social media, akwai mata da yawa zan ina maka ko kai rana kai kace min na ga wance, na ce maka me handle ɗinta, ka bani handle, na ce maka ka aure wannan, saboda a sashen social media ta riga ta farfaɗi irin wannan ta tunani. Tunda an yi poster an ce namiji yayi kaza, ta ce ina ma ita ce ta yanke mai kaza. Kaga ita za ta ga wasa ne take yi, amma duk duniya sun gani cewa wannan shine a cikin mind ɗinta. A gidansu ta koya, a family ɗinsu na taso, amma dai wannan kalmar bai yi daɗi ba. Ko ita ce ina ni ne ma in maka mai taɓarya. Kinga, you think it's a joke.
But it's not a joke.
Amma what if in ta taɓa yin wani experience mara daɗi ga hakan ya faru?
So how will her experience be a solution to kan wannan problem ɗin da wata ta samu? Tunda kowane labari kuka ji guda ɗaya, akwai gefen daman shi, akwai gefen hagun shi. Sai ka ji ta namijin, sai ka ji ta wurin macen, sannan ka haɗa guda biyu, sannan ka fitar da judgment ɗin da ya kamata a yi. So amma ba a yi. Kawai labari ɗaya ne in ta ba da, ta ce ai namiji ba ɗan goyo bane. Shikenan sai a yi. Kuma kafin ya mata wannan laifin, sai dai duk daɗin da ta sha a wurin shi bata faɗi ko ɗaya ba. Ya sai mata waya, ya kai wata hajji, ya mata kaza, duk ba a ba. Ran da suka rabu ranar ne za a tsine mishi. Kuma haka bane? Haka ne, shi ne gaskiyar labari. Duk wancan da yake kai ta, akwai wanda zaka ji an ce makaranta, kuɗin makaranta ma shi yake biya mata. Amma ran da suka rabu kuma, duk wannan abu an aje shi a gefe. Wannan storin kawai ne da aka rabu aka ɗauko za a ɗauka yi. Shi ma namijin haka yake. Ta zo ta mai abinci a gidansu, ta mai kaza, ta mai kaza, ta samu mashi aiki, ta samu abin shi aiki. Amma yanzu ran da ya kama sai ce mata ai ya ganta ci da wani. Yanzu duk wancan duk aikin da aka yi duk an aje su a gefe. To inda communication yake zuwa shine, shi communication ɗin nan shi ma topic ne gaba ɗaya. Wata za mu samu lokaci sai mu magana shi gaba ɗaya, saboda yana da branches yake da shi kala kala. Akwai communication ɗin da ba magana ba ce, da hali ake yin shi, ko shine aikatau ne. Mutum zai aikata wani abu, kai ne ya kamata kai deducting cewa in mutum ya ce kaza, kaza yake nufi. In mutum ya acting kaza a cikin gida, kaza yake nufi. Kaga yanzu misali, yanzu communication, yanzu mace idan kuka duk abin da ya faru da ku da dare, kuka tashi da safe, iya breakfast ɗinka, iya ƙoƙarinka da kai da daddare, how happy she is with you, irin abincin da zaka ci a cikin gidanka. A ka'ida ne, in ka ga mace tana girka mai, ta yi kaza, ta yi kaza, to ka riƙa zaka riƙa hada. Kaga yanzu ita bata ce komai ba, shi bai ce komai ba, amma they are communicating. If she is angry, you see the communication. Communication, bata yi mai magana ba, bai mata magana ba, amma she communicate she is not happy based on act ɗinta. Wata in kaji ta ma ɗanta dundu, ba wai shi yaron ne ya bata mata da ba, kai ɗin ne, uban ne ake son a kai mishi magana, shi ake son a kai shi ma communication ne. Through her children ma sai ta communicating da kai. Shi ma za ka ga da in ya fita zai dan so kajin shi, zai mutsi mutsi ya sha toka, ya ki kawo wannan yogurt da kika saba sha, ya ki da shi. Ke wannan kin ga bai zo da shi ba, amma communication ne. He's trying to tell you something, cewa bai ji daɗi na wani abu da aka yi ba. So in muka tashi kan communication, lura ake. Sannan akwai abubuwan da kuma dole sai an tabbake su, an yi magana su dalla dalla. Yanzu misali, yana da AS, kina da AS, ko kina da AS, ba magana bace ta wannan wai ya gano da kanshi.
Wannan babu lura.
Ba lura bace.
An yi magana.
Magana zaki, ni fa AS ce, kai kuma wani naka genotype ɗin? Shi ma sai ya faɗi. Kaga nan kaga za ku san cewa kaga tun ma ba a shiga sai da soyayya ta yi kwari, sannan kuma withdrawal ɗin ya muku wahala ba. Haka ba da cewa ai za ku kaure AS ɗin, ba matsala, in kun samu SS ɗin Allah ya kawo muku shi, za ku yi taking ɗin. Dan akwai da ta karanta ce ita haka za ta aura. Nace na yadda. Ta ce mai ita yanzu ba ta iya rabuwa da shi saboda tana bala'in son shi. To ita ganin take yanzu ta ya ce mata su yi haƙuri su aura, da za su yi adopting ɗa, amma da ya ce masa koda sun haifi wannan. Na ce mishi, bari in gaya miki, taking care yaron da ke da SS yana da wahala.
Za ku nemi soyayya ma ku rasa.
Bari gaji. Na ce mata ba ma shi ba ne. Na ce wallahi sai an fara zai je ya samu mai AA ya aura. Bancin kin buga SS ɗinki a gida, kin haifa, kuna cin kwakwa, sai ya nemi wata mai AA ɗin ta haifa mishi ya'ya masu kyau. Ke kina ta wahala da wannan yaron, shi kuma yana shan musharin shi na bacci. Na ce lokacin da za ta gane tashin hankali, ki gane bakin ciki, dan babu inda aka ganin he is going to be your only, ke ce kaɗai matar shi. So don't do sacrifice da kika san cewa da ƙarshe zai affect ɗinki. Akwai masu AA da yawa da zaki aura, akwai other blood group da zaki aura. Don't tie yourself on this issue kan wani, you talk about it. Sannan idan yana wasu halaye da ba kya so, kada ki bar su, ku tattauna. In yana shan sigari, tell him, ni ba na son shan sigari. In yana wasu abubuwan da baki so, baro baro ka hito ki magana. Sai ita mace ba an ce a sai kin magana disrespectfully ba, sai kin mishi na abin da ake cewa confrontational, sai kin ja ya ja. A no, but don't have to confront. Amma da ka ji wasu ɗan matan in suna ba da shawarwari, yake an ce I confront him. No, don't confront him. You can address your issues, communicate them without yawa, ba sai kai confrontational ba. You just tell him what you feel about abin da ya miki ɗazu, da cewa an ga kin kira, ya kira ƙawarki kuma a wurin ke samu number ta. So ba wai ki rushe relationship ɗinku ba ya ci amana, a'a, bring it out. He's a man, He can go wild sometimes, but he still can come back. In ya gane cewa kin sani kuma ya gane cewa bai yi daidai ba, zai iya baki haƙuri kuma ku dawo kuma ya rabu da ita. Baki san abin da aka yi ba ta ja ra'ayin shi, baki san tunanin da ya yi ba.
In kamar namiji ya abin da bai dace ba, macen kar ta ɗauki mataki ko na abu?
A'a, kar ta yi ƙoƙarin ta cewa wannan abin dole sai an fashe komai, ko sai ta koma gidan babanta, ko ta gaya mashi kalmomi ka sake ni. Wannan extreme ne. What you supposed to do that namiji na iya miki ƙauyanci, yana miki jahilci, yana miki hauka da sauransu, but it take a great woman to tame her husband.
To ya Zita, akwai abin da ake kira double standard. In mace kuma ta yi wannan, shi fa ba zai iya haƙuri da ita ba ko?
A shi ma muna magana da su ma maza, muna gaya musu ai babban ma wanda ya kamata a ce shine mai haƙurin shi namiji. Ai mace ta fi maka wawanci. Ita mace tana yin abu da yaƙini ma da niyya mai kyau, amma at the wrong time. Za ta yi kalma game da mahaifiyarka ko ta yi wani kyauta, amma at the wrong time, amma ya zama mata rigima a cikin gida. So a lokacin niyyar ta ya kamata ka kalla, ka gane cewa wannan abun ba ta yi bane don ta yi hurting din mamanka ko ta yi hurting sisters ɗinka. Ta yi da gangan, ta yi da daidai ne saboda tana tsammanin shine daidai lokacin, amma abin sai ya zama da ba daidai ba, ko ta sa bakinta kan abin da bai kamata ta sa bakinta ba. To kai kuma sai kai mata nasiha, ka gyara ta, saboda ita mace abin da ake so, daga ran da aka ce maka an auro maka ita ko kuma ka fara soyayya da ita, so ai sunanka mai gyara. Ita mace ba ta lura ta bace ta gyara namiji ba, da lura ɗan namiji ne ya gyara ya mace. Saboda me? Saboda kowa addinance aka ce idan kana musulmi sai ka kafirta ka bar musulunci, aka ce aurenka cease to exist tsakaninka da kai da mace. Ko ba gaba ne? Haka ne. Yau in kana tare da matarka ta zama Kirista, ita ta yarda, wannan daban ne. Amma in kuma Kirista ce ya aura, an ce ya keeping ɗinta, saboda ana ganin me? Ana ganin cewa daga baya zai ɗauko ta ya kawo ta akan inda ake son a kawo ta. So mace tana da wani abu, shine ana kan yi ƙoƙari iya ƙoƙari ita ba inda soyayya kana iya janta zuwa duk abin da ake son a yi. Bari in baku abin da mutane ba su sani ba. Wayannan bandit ɗin da manyan manyan Shekau da ake magana, ko misali kamar Shekau, duk wani mugun mutum da zaka iya tunanin shi yanzu a ƙasar nan Najeriya, za ga yana da mata.
Sosai.
Akwai da tayar ta zama da shi.
To Fir'auna ma na da mata kuma.
Kin bayyana abin da gani? So ko da yaushe ina gana mutane cewa ita mace kowane ne kai za ta iya zama da kai, but communicate to her, let her know kai wane ne, saboda ita zuciyarta an yi ta za ta iya bin wannan abin da ake so a yi. Shi yasa mu maza aka ce in ma aure ne a yi bincike, a san wata aura, a san kaza da kaza da kaza. Duk shine protection za a yi. Yanzu wayan da aka kama aka tsana kwanakin ba, su matan suke zuwa suna sai musu mai da aka hana sai da mai, su zo da roba kamar na ɗaukan nono, amma sai su sa man fetur da za su je su kai musu mashin su. Har ma bullet aka samu wata ta so bullet, matar shi ta so mai bullet, an kama ta. So kaga kenan ita ma har ta shiga ta zama accomplice a cikin wannan.
Da nuna cewa mace na iya biye wa
Za ta iya biye mishi, amma akwai abin da yanzu kike yi zai wahala mijin ke biye miki.
Haka ne.
Yana faɗi yanzu za a fara rigima, ya je wurin mamanki, ya je wurin babanki, ya je wurin mutane, kila ma nan nan zai baki saki ɗin ke ci ya rabu. So mace za ta iya haƙuri da shi. So babban abin da ake so, duk ma menene zai faru, niyya ta zo farko. Kuma akwai dalilin da yasa ake aure, akwai abin da yasa ake yin soyayya. To idan ya zama da baka da purpose for soyayyar, kuma baka da purpose for auren, baka alakanta ma aurenka wani abu da kake son kai achieving ba a rayuwa, to lalle ba za ka iya zaman aure ba. Saboda idan auren ya zama is transactional, dama kina tunanin kuɗin shi ko yana tunanin kuɗin ki, saboda haka kuka yi aure, to auren sai ku samu challenges saboda niyyar ba ta da kyau.
To, masha Allah, duba da lokaci ya fara kwankwasa mana ƙofa, zan maka tambaya ɗaya zuwa biyu shikenan. Na farko kafin mu je ƙarshen tambayar namu a gurguje shine, shi wannan yaren soyayya, love language, zai iya canzawa? Kamar wani yanzu kamar act of service ne, zai iya canzawa, ya ce gobe ya ce gaskiya shi baya jin wannan, kuma ya zama na kamar attention ne kuma koya?
A'a, mostly gaskiya mahi yawanci, wato abinda mutane ba su gane ba shine yana yiwa duka kana jin language ɗin guda biyar. Yare ne ai. Kana jin Hausa, kana jin Yarbanci, kana jin, amma a cikin yarukan da nake da su yanzu, ni misali ne yanzu, primary language ina is Hausa. Shine farkon language ɗin, amma zan ina jin Turanci. Kuma kila ɗin kaɗan Larabcin da zan iya kama guda biyu ko guda uku. So haka ake so. Amma akwai matan da yanzu har Korean film, saboda kallon Korean film ma suna jin Korean ɗin. Yanzu za ka yi magana da Korean za ta ci. So su ake language ne. So ba wai ana nufin ba ta jin sauran bane.
Ko kuma ta ce ayo ta sauka kan wannan, ta koma kan wannan. A'a, amma akwai major, akwai wani ɗaya wanda shi gaba ɗaya kila ma duk lokacin da ke jin ba ta son ka. Yau wato bari muku wannan bayanin saboda mutane su fahimta. Shi soyayya kamar tanki ne na mai. Shi ana cewa love tank. Tanki ne kamar yadda mota yake, in kana amfani da shi yana ragewa. So dukanmu haka muke, kowane dan adam haka yake. Love din yana ragewa, amma topping din shi ake. Wa'annan languages din su kamar su ne topping, su ne fueling. Yawa, su yi topping din shi ko da yaushe zama bai yi kasan ba. Ka sa kullum zai kai, zai nuna jan jan danja
ya zuba.
Yawa, su ne kamar ban ruwa. Dan yanzu in tankin ya kai red light, to shi za ku fara jin kiyayya tsakanin ku. To idan ya ƙare, kaga motar babu inda za ta tafi ta soyayya. To haka za ku rabu da kai da shi. To abin da aka ce wannan language din, amfanin su shine ka rika refilling. Yanzu in ka zo ka taba ta irin wannan taɓe taɓen da muka ce ɗin nan, ai ta da kamar ka ƙara mata mai ne. In ka kawo mata gift, kamar ka ƙara mata mai ne. In ka gaya mata kalmar soyayya, kamar ka ƙara mata mai. Amma akwai ɗaya wanda shi kana faɗa shi zai kai ɓab, sai ya cika full tank. Shine love language. To shine actual language ɗinta, wanda shi ɗaya ne cikin su, duk sauran zai ɗiga topping. Yawa, yanzu wancan kamar ka sai man 200, kila kana da mashin, kila a ce ana cika mashin ɗin ₦1,000. To in ka gaya mata kalma mai daɗi, in ba shine language ɗinta ba, to ka sa na 200. In kai mata act of service, ka sa na 200. Amma duk lokacin da kana zuwa kai mata act of quality time misali, shine number one. Shi ko shi kaɗai kai ɗan ranar zai cika maka tankinka. Abin da ake nufi kenan. To love language languages ne to help you to keep on bringing back the love, kamar yadda mu ma sallah da rashin sabon Allah yake ƙara imani. Yawwa, to kaga akwai wani wanda ka yi shi zaka ji imanin ka je ƙarshe, irin ka tashi cikin dare ka fashe ma Allah da kuka, za ka ga wani lokacin zaka ji har kanka zaka riƙa jin kamar wani abu na sauka a kanka. To haka shi ma yake soyayya din. To wannan kawai just to keep on topping da soyayya. Shi abin da ake so, kada ka taba zama cikin danja ko kuma ya zama islo. To saboda soyayyar, duk lokacin da mace ta ba da, shi yasa wani lokaci wasu matan za ka ga love din ya cika, amma babu wanda za a bashi. To shi ma wannan sai ya taba ki psychologically, sai ka zama kana da matsala. Har wani likita sai an ga ki ga kin iya soyayyan, kin iya komai, amma ba ki da inda zaki bada soyayyar. So shi yasa ake son ka samu kai ma ka ba da, kai ma a baka, ya zama kowa na jin soyayyar, sai duniya ta zama lafiya.
To a gurguje, a cikin minti 3, shawarwari game da wannan maudu'i da muka yi magana a yau.
Eh, gaskiya mu an ban mu baya sosai. Kuma wa'annan na gaya muku cewa halaye ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma da shi aka ce mai koyi, kuma addini ne, kuma gyara mu zai yi. Duk wannan abin da na faɗi nan wurin, babu abin da muka faɗi wanda zai ɗauke mu daga kan abin da muke ƙoƙarin mu cimma na zaman mu bil'adama, na zaman mu mutane. So babbar shawarar da nake bayarwa cewa ka duk inda aka yi wannan abun, ka ƙoƙari ka ɗabbaka shi. Kuma idan an Hajiya Maryam ta ce muku za a yi repeat, to kai ƙoƙarin mijin kina gefe ko kalla tare da shi. Yana da kyau irin wayannan programs din ya kamata ko da a YouTube ne, wata in yana kwance ma yana dan bacci, dan wani lokacin ba baccin muke ba, zan dan kafe ne mai kamar muna bacci. To in kin ji kamar ya dan kafe din, ki kunna abinki yana saurare, za ki kamar baya ji, amma yana ji. Ego ne namiji da pride din mu, ba za mu nuna kamar muna ji ba, amma muna ji. Wani lokaci kuma za ki share mishi, ki tura mishi, shi ma ya dan samu ya saurara abin da ake so ne ce. Sannan in ya saurara wata sai ki ɗauko discussion din, sai ki ce wai kai ni ma na lura cewa, sai ma ki duba wani kamar negative one din, kila bai son aiki, sai ka ce ni na lura kamar aiki ne love language ɗinka. Sai kin ga daga nan sai ku fara tattaunawa, ku fara ku tattauna, saboda duk wa'annan suna ga muku suna da gaba, suna da baya. Shi act of language ɗin, idan baka taimaka mata act of service, to kuma in kana kushe ta a kuma aiki, gidan nan duk yayi datti, ba ke komai ba, to kai me kai? Ka fahimta? Wannan kalmomin da zaka faɗi duk yana cikin abin da kuma ke ƙara jan mata soyayya ta yi ƙasa. So akwai abu ba ai ba a gyara ba, wannan kujerar tun jiya ne ka ta faɗa. Akwai abin da kai ma in ka zo ka gani, kai ma sai ka kauda, kai ma sai ka gyara. Sai ita ma in ta zo za ta ji daɗin cewa ka kauda wannan abin, za ta ma ji kunya cewa ka mata magana, amma ko da ka za ta iso kai ka share, sai ka bar mata da kunyanta. Amma ba wai abin da zaka nagin kanshi ba ne ka zage ta ko ka gaya mata kalmomi. Ko da yaushe mu riƙe kalmomin mu da kyau, mu tattauna su sosai kafin mu gama. Abin da ke kashe aure yanzu shine kalmomi ba su da daɗi a cikin kalmomi da mazan da matar. Ko da yaushe daga mun fushi za mu saki kalmomi. Wayannan kalmomin kuma suna rusa soyayya, suna rusa mata ego ɗinta, wai abin da ake ce mata zaman ta ya mace. Kai ma idan aka gaya maka irin wannan abu, aka yi maka gori.
Saboda act of service, wani lokaci idan mace tana maka wani aiki, sai kuma ta kalle ka taimaka gori. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa sosai akan issue na gori. Mata, dan babanki ya bashi buhun shinkafa ko ya taimaka mishi an kai shi aiki, kake zo kice ni ma fa na sa aka samu mishi aiki. Kalmomi ne wanda suke sa mata ta wama cikin wuta. So mace ta riƙa kula da shi ta idan kin yi wannan abin, kin yi saboda Allah, kuma ki yi tawassali da shi kan Allah ya ƙara muku soyayya, Allah ya baku 'ya'ya na gari, Allah ya sa 'ya'yanku su rashin lafiya ka su yi musu yawa da sauransu. Duk sai kai tawassali da wa'annan abin, sai Allah subhanahu wataala ya gyaggyara muku gidanku, ya gyara muku zaman ku, saboda abin addu'a ne. Ba wai kyan wanda kika aura bane ko kuma kyanta da dogon gashinta ko wani abu shi ke zaman da mutane lafiya ba. Wa'annan abubuwan da muka lissafa su ke samun zaman lafiya, amma dukansu sai an roki Allah, Allah ya tabbatar da wannan abu a cikin zukatanmu.
To masha Allah, gaskiya ka yi mana zance mai ɗimbin ilmi a ciki da kuma faɗakar da ilmantar da mu gabaki ɗaya. Mun gode da amsa gayyatar mu da kai, da fatan kuma in muka neme ka za mu ganka, duk da cewa na san busyn ka yayi yawa.
Insha Allah, insha Allah za mu samu. Wannan aiki ne na humanity, so we just have to keep on doing it.
To masha Allah, mun gode.
To amin, amin.
To masu kallon mu, kun dai ji bayani daga bakin farfesan soyayyar mu a yau, watan Ibrahim Hussein Abdulkarim, inda muka yi magana akan love language, wato yarukan soyayya. To duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, gaskiya mai ilmantarwa sosai, don gaskiya ni kaina da nake zaune a nan na ƙaru sosai sosai, banta na ku masu kallo. Da fatan kuma dai za mu kira shi wata rana. Akwai wani magana kuma da kai magana dama akan communication. Insha Allah. Ta masu kallon mu, a madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni wacce na gabatar, Maryama Idris, da waɗanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, da ke cewa mu huta lafiya.